Idan da mutumin da yake son ya karɓi wani abu a hannun wani mutum, irin misali an maka alkawari ba a cika maka ba, kana so a cika maka wannan alkawarin, wani ɗan siyasa ne ya maka alkawari, ko kuma a'a wani babban mutum ne ya maka alkawari, ko wani babban mutum kake so ka gani. Eh, kana so ka gan shi amma kuma kai kana ga baka isa ka gan shi ba saboda girmansa ko matsayinsa a gwamnati. To insha Allahu ta'ala ka biyo mu cikin bayanin wannan sirri cikin yardar Allah, alfarma annabi da alƙur'ani. Za mu faɗa maka hanyar da za ka bi wannan mutumin ka gan shi cikin yardar Allah, kuma ya tsaya ya saurare ka. Duk taron mutane, duk inda ya shiga, alfarma annabi da alƙur'ani, matuƙar kana so ka gan shi ko da yana cikin uzuri ne. Misali, saura 'yan mintuna kaɗan suka rage masa yana airport zai fita ƙasan waje, in dai ba jirgin ne ya tashi ba, da yardar Allah, da yardar Allah ka yi wannan aikin, za ka ga abin mamaki. Ko kana so ka tambaye shi wani abu, so kafin ka yi magana da shi, kafin ka kira wayansa ko kafin ka je inda yake, ka yi ƙoƙari ka yi wannan aikin kamar yadda muka faɗa maka, sannan ka je inda yake, za ka ga abin mamaki. Haka idan ma a haƙƙinka ne aka riƙe maka kake so ka karɓa, ko kuma a'a wani kake so ya ara maka wani abu, haka in kyauta kake so a maka mai girma, to ka yi wannan aikin. Aiki ne wanda ya tara abubuwa masu tarin yawa. In dai ɓangaren rufe baki ne, ko da shari'a ce, ko da shari'a ce, kar ka ɗauki kowanne irin lauya bare ka ɗauki wani kuɗi ka bashi. Alfarma annabi da alƙur'ani, ka yi tawassali da wannan aikin, za ka ga abin mamaki. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida ta ayoyin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta cikin yardar Allah. Kamar yadda muka faɗa, wannan sirri ne na ɗaurin baki sadidan mujarrabin la shakka. Duk wanda yake so ya karɓi wani abu ko wata shari'a ta mutu, ko wani abu aka riƙe masa haƙƙinsa, ko wani babban mutum yake so ya gani, kamar yadda muka faɗa tun a farko, ka sami ganyen kargo, ganyen kargo guda 9. Kowanne ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ka rubuta Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallim, sai ka rubuta mubinun, mubinun, mubinun guda 9. Sai ka nannaɗe a cikin wannan mimun ɗin, za ka saka sunan mutumin da kake son gani ko kake so ka karɓi wani abu ko kake son haɗuwa da shi. Sai ka nannaɗe wannan ganyen kargon, laya za ka yi da shi, ka sa jan zare ka nannaɗe layan, ka rufe gabaki ɗaya kargon, ma'ana ganyen. Sai a je a sami gidan tururuwa ko a suri, sai a haƙa a rufe wannan layun duka guda 9. Sa'an nan ka zo kai wuridin ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman ƙafa 1111. Sannan ka faɗa wa Allah buƙatan da kake da ita a kansa. Ka samu abu daidai gwargwadon iko ka bayar sadaka, musamman irin abinci mai zafi ko ƙosai ko awara makamantansu dai, ko menene kai, ko da kuɗi ne za ka iya bayarwa. Wannan mutumin idan a kiransa za ka yi a waya, daga ka gama wannan aikin ka kira shi a waya. A rana ɗaya fa za ka iya gama aikin. Ka kira shi a waya, za ka ga abin mamaki. Amma kada ka kira shi sai ka yi wannan sadakan. Ko shari'a ne ake yi malam, bi iznillahi ta'ala sai shari'an ta mutu cikin sauƙi, alfarma annabi da alƙur'ani. Wannan sirrin mujarrabi ne, kada a yi wasa da shi. Idan an jarraba, ma'ana idan an aikata an samu biyan buƙata, a saka mu a cikin addu'a da mu da masu neman du'a'i a gurinmu insha Allahu ta'ala. Idan da masu buƙatar sabulu na wanka ɓangaren dafa'i, sabulu na wanka ɓangaren jalabi, sabulu na wanka ɓangaren mallaka, Hayaƙi ɓangaren dafa'i, hayaƙi ɓangaren jalabi, hayaƙi ɓangaren mallaka da bukuru shayaɗin, ma'ana hayaƙi na ƙone shaiɗanun aljanu, da kuma a hayaƙi ɓangaren kalanda ko sabulu ɓangaren kalanda wanda za ka yi wanka da hayaƙi ka je kuma ka kama kwali. Insha Allahu ta'ala ka ga ka samu nasara cikin yardar Allah. Duk wanda suke da buƙatar ɗaya daga cikin ire-iren magungunan da muke saidawa, so ko da na ɓangaren sanyi ko basir, ciwon zuciya, ciwon hanta, ciwon ƙoda, ciwon shuga da dai sauran cututtuka wanda suke damun ɗan adam, a iya mana magana ta nambar mu ta WhatsApp insha Allahu ta'ala domin neman ƙarin bayani da kuma yanda muke saida magungunan da kuma yanda za a tura mutum maganinsa ko ina yake a faɗin duniya insha Allahu ta'ala. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da ijaba akan dukkanin ayyuka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a karo na gaba. Haza wassalam. Na bar ku lafiya.